Madalla da dukiya ta gari a wurin bawa wanda yake nagari. Lokacin da ake cikin yunwa sai ya samo abincin, sai ya sauke farashi. Waɗanda ma ba su da iko, talakawa, ya ba su kyauta, ya ba su sadaka. Masu ikon saya ya sauƙaƙa musu farashi ba tare da sun sha wahala ba. Amma idan mutum ɗan jari hujja ne wanda yake rayuwa da jinin talakawa da guminsu, shi bi yake kasuwa ma in ya ga abin da arha ya ƙara sayewa ya ajiye. Har sai babu a kasuwa gaba ɗaya, sai ya zanto shi ne zai faɗi yaya farashi zai kasance a kasuwa. To irin waɗannan babu imani tattare da su, babu tausayin talakawa tattare da su, kuma Allah ba zai sanya wa dukiyoyinsu albarka ba. Wanda yake bukatan Allah ya sanya wa dukiyarsa albarka shine wanda yake jin tausayin bayan Allah, irin yadda Usman dan Affan ne. Da haka kuma idan wani abu ya tashi na taimakon addini sai ga mutum ya kashe dukiyar, irin yadda Usman ya yi lokacin da za a tafi yaki, ya kawo raƙumi 100, ya kawo wannan, ya saye wata rijiya katuwa a wurin wani Bayahudi, ya ce a sha ruwan fi sabilillahi, ya kawo dukiya mai yawa. Manzon Allah yana jujjuya dukiyar yana cewa ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm, ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau duk abin da Usman ya aikata ba zai cutar da shi ba, zai hana shi shiga aljanna ba. Yayi duk abin da zai daga yau kan sai ya shiga aljanna. To kaga ni'mal malu salih lil abd salih. To idan da masu dukiyar mu za su fahimta ka ba sai su taimaka talaka ba, amma a ce ana cikin azumi, gero ya tashi, sukari ya tashi, komai ya tashi, sannan kuma sallah ta zo, atamfa ta tashi, yadi ya tashi, komai ya tashi. Har kawai ba da azumin ku ba mutane wahala, a zo sallah daidai lokacin da Allah ce walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna. A daidai lokacin da za ku yi kabbara kuna masu neman yafiyar zunubanku, ku gode wa Allah kan ni'imar da ya muku, kuma a daidai lokacin kuma za ku musguna bayan Allah, sai ku ce ko kuma Allah zai ji tausayin ku. Abinda Allah ya bayar na ka'ida ta harshen manzansa, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku ji tausayin wanda ke ƙasa domin wanda yake sama ya ji kanku, ya ji tausayin ku. To ku ba ku ji tausayin wannan ba, ballantana wancan ya ji tausayin ku. Ma'ana idan ba ku ji tausayin sa ba, shi ma ba zai ji tausayin ku ba. Dan irhamu fi'l al-amr ne, kaga talab ne, yarhamkum man fi sama jawabu talab ne. In kun yi wannan zai muku wancan, in kuka ki yin wannan shi ma ba zai muku wancan ba. To saboda haka ya kamata mutum ya sauka. Duk wanda ya san ya tashi gero yanzu ga an zo dai 27 ga wata, in ma me kai kayi bayan Allah dai sun yi azumin su, kuma insha Allah Allah ya karɓa. Ya rage naka kai kuma magani ka tafi lahira da kuɗin. Ka tashi gero, ka tashi sukari, ka tashi komai, ka tashi gishiri, ka tashi magi, komai ma sai ka tashi shi. Sai ya kamata mu ji tsoron Allah. Lokacin da ya riga ya wuce, kuma dai ƙarshen tika tika shine tik. Ka tara dukiyar kuma dole kuma watan wata rana ɗauke ka je a binne ka, shikenan an saka ma ƙasa abinta, wanda an ka cira jikinta, an karaya burbushinta, da yana homar sarauta bai san mutuwa tana zuwa ba. Shikenan ka riga ka gama. Bayan Allah ba za su yi maka addu'a ta gari ba dan baka ji tausayin su ba. Da haka kar mu yadda duniya ta ruɗe mu, san dukiya ya ruɗe mu, ya makantar da mu, ya bebantar da mu, ya kurmantar da mu. Kowa na son dukiya amma ya so ta hanyar halal. Kowa na son dukiya amma ya so ta hanyar da Allah ya tsara. Ba san dukiya irin na yan mulkin mallaka ba, ba san dukiya irin na yan jari hujja ba, wanda kullum su kaɗai suka sani, daga su sai kawunan su, ba sa jin tausayin bayan Allah. Wannan kuskure ne.